Mu da mun ka zo mun ka aza project of reality, project of reality, kowa ga yana gani ne. Ai ko mu adda abun gai, mu adda abun da za mu zo mu gaya mutane cewa ga abun da mun kai. Ai ko mu mun ka zo mun ka shinhiɗa abubuwa waɗanda muna bugun gaba da su. Yau duk ɗan Zamfara, ko baka gai ka ji daɗi ba, wallahi sai dai ka bari ga zuciyarka, amma yanda kaga ana aiki cikin state capital, sai ka alfahari da wannan aikin. Kwana 100 na mai girma gwamna sun fi tenuwa guda ta gwamnatin da ta gabata. Auzu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komai, wanda ya raya mu rayuwa ta addinin Musulunci ya kuma yi mu musulmai. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan lokaci wanda Allah ya anshi koken al'ummar jihar Zamfara, ya ba su shugaba mai adalci, mai tausan jama'a, wanda ya san abin da ya kamata, wato Gwamna Dauda Lawal Dare. Kamar yadda ka tambaye ni cewa mai girma Gwamna Dauda Lawal ya cika kwana 100 bisa karagar mulki, alhamdulillahi, wanda duk ɗan Zamfara zai san cewa kwana 100 na mai girma gwamna sun fi tenuwa guda ta gwamnatin da ta gabata. Wanda idan muka yi la'akari da cewa mu ba bukin kwana 100 a gabanmu ba, domin kwana 100 ta ragoci mu ba wanda ya isa ya pressurizing in gwamnatinmu ya sa ta tayi abu wanda ba ingantacce ba wanda za a ce don ta yi. Gwamnatinmu mai tsari ce wadda ta sha bamban da gwamnatocin da na gabata. Idan ka lura cewa mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal, cikin lokacin da ya hau mulki an samu ci gaba wanda gwamnatin da ta gabata ba ta yi shi ba tsawon shekara 4. Idan muka diba ɓangaren matsalar ruwan Gusau, ɓangaren matsalar ruwan Gusau kawai, cewa mun samu ci gaba wanda gwamnatin da na gabata ba ta aiwatar da shi ba. Garin Gusau mun yi shekara da shekaru muna fuskantar matsalar ruwa, amma within period of time mai girma Gwamna Dauda Lawal ya kai ƙarshen wannan matsalar ta ruwa. Kaga wannan kawai ba ƙaramin ci gaba bane muka samu ɓangaren wannan kwanakin da yi. Mai girma gwamna ko shi ya yi ayyuka wanda idan muka diba duk gwamnatocin da na gabata, ita garin Gusau ana kiranta state capital, amma su sauran gwamnonin ba su yarda da cewa Gusau ta ansa sunanta a matsayin state capital ba. Domin idan ka lura da cewa ayyukan ci gaba da mai girma gwamna ka yi na ɗan lokacin ga, ba a samu gwamnatin da ta yi irin waɗannan ayyukan ba cikin wannan lokacin. In ka lura cewa kamar yadda nan ma bayani cewa mai girma gwamna ya zo da ayyuka na ci gaba waɗanda ba a taɓa gwamnatin da ta kawo su ba. Yanzu misali, idan ka diba irin titin da aka yi cikin garin Gusau, yau ayyukan da an ka fara cikin garin Gusau, idan ka lissafa yanda ayyukan sun ka fara within waɗannan kwanakin, za ka san cewa mai girma gwamna ya yi rawa domin al'umma su ƙara yabawa akan wannan aikin da yi. In ka lura cewa matsalar gehen ma'aikata, mai girma gwamna ko da ya zo ai anshi gwamnatin jihar Zamfara, ya isko albashi na wata 3 na ma'aikata wanda an biya abun nan, amma waccan gwamnatin haƙƙinta ne ta biya abun nan, amma ta kwashe kuɗin nan bata biya ma'aikata ba. Ba a san ina ya sosin ɗin kuɗin da ya samu bai zo ya biya ma'aikata wa'annan. Wannan kawai ba abun ƙaramin abun a yaba ba ne mai girma gwamna yana wannan abun, domin ko da ya biya wa'annan albashin, babu naira 5 wadda ta shigo da gare shi cikin asusun jihar Zamfara daga gwamnatin tarayya. Kaga wannan cewa abun a yaba ne mai girma gwamna ya zo ya yi akan wannan matakin. Idan muka lura da cewa, in ka lura irin maganganun da al'umma ka yi, su suna son su san wani tsari ne gwamnati ka yi. Ita gwamnati in ba ta da sirri an samu matsala. Mu gwamnatinmu gwamnati mai sirri ce, gwamnati ce ta mutum jagora mai ilimi wanda ya san abin da ya kai. Domin mi ba ka zuwa ka aza Dauda Lawal a kan bagiren da ba shi zai yi ba. In ka lura yanzu irin tsarin da aka yi na harkar insecurity, sun hi son su ji menene an kai. To ba haka aka yi ba. Yau in ka lura, yau ka ga ya fara hidda tsari na harkar insecurity, inda yau za a ɗauki JTF mutum Mutum 4,200, wanda kaga each and every local government za a samu mutum 300. Wannan kawai ba ƙaramin abun a yaba ba ne. In ka lura, cikin kwanakin nan na mai girma gwamna, sai da ya kai ƙarshen issue 'yan WAEC da NECO. Gwamnatin da ta shuɗe har ta kai ƙarshe yaranmu ba za su yi WAEC ba, ba za su yi NECO ba. Amma ya yi ruwa da tsaki, sai da ya je headquarter WAEC da NECO, ya ga an tabbatar da cewa yaran nan namu za su rubuta jaraba, kuma cikin ikon Allah sun rubuta jaraba nan ta WAEC da NECO. Gwamnatin da ta gabata ta ban mai bashi na WAEC da NECO. Cikin iyawa Allah, mai girma gwamna ya je ya yi negotiating da hukumar nan, aka kai ƙarshen abun nan, aka ba yaran nan sakamakon jarabawa su. Kaga waɗannan abubuwan duk abubuwa ne na ci gaba waɗanda aka ɗauko ɓangarora daban-daban, wanda cikin wannan tsarin na mai girma gwamna akwai ayyuka daban-daban waɗanda ya ɗauko, wanda dare da rana za a ga ana waɗannan ayyukan na ci gaba. Amma idan ka lura, saɓanin inda mun ka hito, gwamnati ce aka yi wadda ba al'umma su ji daɗi gaba ɗaya ba. Ita gwamnatin Dauda Lawal gwamnati ce wanda ko na karkara sai ya san cewa ya more mu akan wannan demokuraɗiyya, akan abin da ake ciki. In ka lura cewa yau wani wanda a wani yanki na ƙananan hukumomi, babu inda za ka ƙara alfahari da shi irin state capital. Yau state capital ɗinka, ko wani baƙo kai wanda zai zo ya ƙaddamar da wani abu, da state capital ya ka alfahari. To yanzu mu diba state capital ɗinmu yanda ta zo aka saita ta, aka zo aka aza ta akan bagire wanda yake zai taimaki al'umma akan waɗannan abubuwan. In ka lura da cewa saɓanin shugabannin da muka samu, shugabannin da muka samu ba shugabanni ba ne waɗanda ka son wai su ce su raya al'umma, a'a, su ba su aza mutane ga bagiren da za su dogaro da kansu. Mai girma gwamna yana da tsari wanda matasa an ƙaddamar da harka ta matasa waɗanda matasa za su dogaro da kansu. Akwai tsarin mata wanda yana nan shi ma ya hito da shi, wanda za a aza su ma mata, za a koya musu sana'o'in da za su dogaro da kansu. To kaga Malam Bahaushe ya ce, daga yau ka ban kihi, gobe ka ban kihi, ƙara ka nuna min hanyar da zan samu kihi. Alhamdulillah, muna alfahari da samun wannan mai gida a matsayin shugaban jihar Zamfara. Wannan kenan. Idan kuma ka lura da cewa akwai ɓangarorin shugabannin da mun kai, yau duk wani shugaba wanda za ka ce ya riƙa, ai akwai gwamnonin da mun kai sun riƙa House of Rep, wasu sun riƙa shekara 4, wasu shekara 8. A kawo min matasan da sun ka inganta rayuwarsu, waɗanda sun ka dasa sun ka dogaro da kansu. Babu. Sun hisun su ba matasan nan abin da za su kashe gobe su ƙara bin su. A'a, shi tsari ne ba haka ne yake ba. A'a, in aza ka daga bagiran da kai ma za wasu za ka goya wasu domin su dogaro da kansu. Yanzu fannin ilimi, Kadiba ya ƙaddamar da makarantu waɗanda za a je a yi block block, wasu kuma a yi gyaran su akan makarantu duk 14 local government. Akwai duk 14 local government inda a gare mu ya hidda wannan tsarin na ɓangaren ilimi, wanda za a zo kuma kowane zone akwai wasu makarantu waɗanda za a hitawa, waɗanda aka kira gifted school, waɗanda duk wannan makarantun da za a hidda best student ko ina a hitar da su domin ƙara ingantar da ilimi. Cikin waɗannan makarantun za ka samu akwai ɓangaren science, akwai ɓangaren art, akwai ɓangaren abun nan engineering haka da sauransu, wanda waɗannan ɓangaren nan ne yare da sun ƙara secondary za a ga wanga ya je ya yi medicine ko ya pharmacy ko ya yi nursing, ko wanga ɓangaren technical za a ga wanga ɓangaren technical ya je ya yi engineering, ya yi architect ko da sauransu. In ka zo zuwa ɓangaren social science, za a ga wanga ya je ya accounting, wanga ya je ya business admin ko sociology da sauransu. Ka ga waɗannan abubuwan ci gaba ne waɗanda da muna ganin su ga wasu jihohi. Amma alhamdulillahi, kusan jihar Zamfara yanzu ya san cewa mun yi shugaba da ba makaryaci ba, ba mai surutun ƙarya ba cikawa ba.
Mutane suna ganin cewa kamar gwamnatin ku ta ɗauki ɓangaranci. Fagen ayyukan da take yi ta taƙaitu ne akan garin babban birnin jiha, wato garin Gusau. Akwai muna da ƙananan hukumomi kusan 14, amma babu inda aka ce an fara taɓa wannan aikin sai a ƙaramar hukumar mulki ta Gusau a babban birnin jiha. Me za ka cewa a game da waɗannan maganganu da mutane suke?
Alhamdulillahi, idan ka lura cewa ita state capital state capital ce. Yau ko Gumi nake zan yi alfahari da Gusau, ko Ƙaura nake zan yi alfahari da Gusau, ko Zurmi nake zan yi alfahari da Gusau. Domin yau duk sahiya ta waye, waɗanda ai yankin nan nan ne state capital ɗinsu, nan ne suka zuwa aiki. Amma yau in ka ce wani ya shigo da abun hawa ne ko ya zo wani bako ya shigo cikin garin nan, zai ji nauyin shigowa wannan garin. In ka lura yanzu irin Maru, Maru ta haihu Gusau titi. In ka lura irin Mahora, Mahora ta haihu Gusau titi. In ka lura irin Bakura, Bakura ta haihu Gusau titi. To dan an gyara state capital ai ba laihi ba ne. Kuma ba state capital an ka ce za a tsaya da ayyukan nan kawai ba, ayyuka ne waɗanda batches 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 za a bi. Mutumin mu Su sani ho, gwamnan mu gwamna ne mai ilimi, gwamna ne mai initiative, gwamna ne wanda ba za ka harzuka shi da abu ya roshin akai ne ba. A'a, shi mutum ne wanda ya tahiya da komi tsari bisa tsari, tsari bisa tsari. Yanzu abin alfahari, idan aka gaya ma kuɗin da za a yi ayyukan gana cikin garin Gusau, za ka ji daɗi, za ka san cewa lalle wanga mutumin ba biltil malin jihar Zamfara a gaba ne ba, a'a, ci gaban jihar Zamfara a gaba ne. Idan ka lura da wannan kenan. Saboda mi? Yau gwamnatin da ta shuɗe, in ka lura da kuɗin ta kawai na CCTV, nawa gwamnatin da ta shuɗe ta kashe akan CCTV? Amma yau gwamnatin mu da ta fara wanga phase 1 ne an ka fara yi, wanga phase 1 ne an ka fara yi aikin cikin Gusau. Akwai others local government. Yanzu ga baya an kaddamar da aikin makarantu ba Gusau ɗaya an ka ce an yi shi, ko ina 14 local government round babu inda ba a yi ba. Dauda ba Gusau ɗaya ta, ko ina nashi ne, domin gwamna ne na kowa, gwamna ne na al'umma, kuma yana gai shi bai da bangaranci, kuma kowa ya san haka saboda irin tarbiyyar da ya samu, da gidan da ya hito, da mutuncin da agare, da ilimin da agare, da karismar da agare. Allah ya riga ya ga abun da ya duk wanda ya ga da Allah ya Dauda gwamna, to ya ban mu Allah iko ne kawai. Dauda ikon Allah ne wallahi. Duk wanda ya ce zai ja da Dauda akan wannan harkokin da ɗauko na ci gaban jihar Zamfara, to yana jaya da ikon Allah ne.
Menene dalilin ku na cewa gwamna zai bar gari bayan an sani al'ada ta jihar Zamfara da sauran jihohi dukkanin gwamnoni suna tsaya su wannan buki na cika kwana 100?
Na ƙara gaya ma wannan cewa kwana 100 ta rago ce. Mu ba ragayen shugabanni ba ne, mu shugabanni ne. Yau in mun ka ce aikin da mun kai wizin waɗanda kwanakin za mu tara shi, gwamnatin da ta shuɗe ba ta yi shi ba.
Ba ka ganin don kada wasu su ce ba ku da abin da za ku
Mu adda abin da za mu gaya ma. Mu da an kama ma bashi na billions of naira na ma'aikata mun kai sosin ba tare da gwamnatin tarayya ta turo mana kuɗi ba mun ka biya. Mu da mun ka zo mun kai muka lakin ruwan cikin garin Gusau, ana mutane na shan ruwan kwata, ruwan mi, amma cikin kwanakin nan da ya yi ruwan Gusau sun ka zama tarihi. Mu da mun ka zo mun ka aza project of reality, project of reality, kowa ga yana gani ne. Ai ko mu adda abun gai, mu adda abun da za mu zo mu gaya mutane cewa ga abun da mun kai. Ai ko mu mun ka zo mun ka shinhiɗa abubuwa waɗanda muna bugun gaba da su. Yau duk ɗan Zamfara, ko baka gayi ka ji daɗi ba, wallahi sai dai ka bari ga zuciyarka, amma yanda kaga ana aiki cikin state capital, sai ka alfahari da wannan aikin. Aiki babu dare babu rana. Ai ko mu adda abun haɗi. Sannan su jira su gani. Yau ma ai kaga abun da ya faru, an ƙaddamar da harkar abun nan na abun nan 'yan sa kai wanda shi abba aso. Mu mun yi imani da Allah, yau da al'ummar jihar Zamfara sun san plans ɗin da aka yi akan harkar insecurity, wallahi tallahi sai sun ƙara yabawa da jin daɗin irin initiative ɗin da ya zo da shi. Amma sun yi son a gai a ce ai ga matakin da za a to ai mu gwamnatin mu ba irin waccan ba ce. Mu gwamnatin mu mai faɗa da cikawa ce, kuma bi iznillahi ta'ala irin ƙudurin da adda mai gidanmu Dauda Lawal, Allah zai cika mai ƙuduri ne akan duk buƙatun al'ummar jihar Zamfara domin ya ga cewa ya sun zama an biya musu buƙatocin nan cikin ɗan lokaci kalilan insha Allah.
Shin ina ne kuka dosa wannan gwamnati?
Mun dosa hanyar da muka dosa bi iznillahi domin mu inganta rayuwar al'umma, mu ba su tsaro, kulawa, ilimi. Wannan yana ɗaya daga cikin hanyar da mun ka dosa, kuma duniya ta gani, kuma duniya ta shaida, domin duk kaga Dauda Lawal ya hita jihar Zamfara, to wallahi harka ce akan harkar insecurity, ya za a yi a kawo ƙarshen ta. Harka ce wadda yanzu haka in ka san irin NGOs international abun nan da a cikin jihar Zamfara inda ka son su ba da gudunmawa shekara da shekaru, sai dai in sun zo kawai a ce su ba da percentage su ta su. To yanzu sun isko cewa mai abun ne wanda ka kishin jihar ne, kuma Zamfarawa sun yi imani da haka, domin mi ga yanan kullum cikin program ake yanda jihar Zamfara za ta tsaye da ƙafafunta. Bi iznillahi ta'ala jihar Zamfara nan gaba kaɗan sai ta dawo duk cikin arewa za ta anshi sunanta matsayin jihar da ta fi kowace jiha ingantattun hanyoyi, zaman lafiya, lahiya, ilimi da sauransu, wanda based on yadda muka san ƙudurin mai gidanmu, mun yi imani da Allah al'umma za su yi alfahari da shi, domin Allah ya kawo shi, kuma manufa ce da Allah ya kawo shi domin ya ceci al'umma jihar Zamfara halin da suke ciki.
Daga ƙarshe, menene saƙonka ga al'ummar jihar Zamfara?
To na farko dai saƙona, ina son al'umma su sani cewa Dauda ikon Allah ne. Duk wanda ya ce zai ja da Dauda, wallahi in ma wai ka je kana ta hauragiyar ka ga media gami akan Dauda, to bai ma san kana yi ba. Shi alƙawalin nan da ya ɗoka na al'umma jihar Zamfara shi a gaba ne. Wai ka zo ka ce Dauda ya kaza, wallahi bai ma san kana ba. Ko mu yara nai baka ishe mu ba, balle har mu saurare ka. Sannan za a kai lokacin da idan Dr. Dauda Lawal Dare ya ci gaba da ƙaddamar da abubuwa, to za mu aza ka ga wannan tafarkin hadisin falyaqul khairan Aw liyasmut. Idan ko ba haka nan ba, za a ga irin salo na siyasa wanda za mu zo muku da shi, domin kun san cewa da ƙarfin mulkin ku kuke, saboda tsarin da Allah ya yi a kan manufar Dauda mun ka anshi mulki cikin ruwan sanyi. To balle Allah ya ba mu fawa, ku bi habbawan Allah ga ya gama wa'adin da Allah azamai, domin Dauda bi iznillahi ta'ala shara jihar Zamfara an share, kuma duk masu irin koyi da shi ne idan ya gama mulki ya gama za su ci gaba da wannan bagiran. Amma duk waɗanda ka tunanin cewa ba su inganta rayuwar al'umma ba, ba su inganta rayuwar matasa sun ka samun musu madogara ba, don ba abin da inganta rayuwar matashi ka samun mai madogara, ba wai ka bashi kuɗi ba ko ka yanka, a'a, ka aza shi ga bagire wanda shi ma zai samu wani ya shiga ta ƙarƙashi ne. To ina ga ma cewa duk wani abu da an kai jihar Zamfara, ba a taɓa jihar da aka rabon abinci, motoci, mashuna, babura, turame ba, amma kaga unhwanin da sun kai ga jihar Zamfara babu. Saboda me? Ba shi abun da addaidai a al'umma ba. In za ka wannan welfare, welfare tana da amfani, amma kuma ka zo ka yi aikin da shi na karkara yau sai ya amfani da shi. Yau irin masaƙonmu, yau masaka za a tara masaka, yau mutum nawa za ka yi tunanin zai aiki ƙarƙashin masaka? Ƙarƙashin masaka mutum nawa za ka tunani zai aiki ƙarƙashin masaka? To kaga wannan abubuwan duk ci gaba ne, amma ba ka zo ka ce ka ba da tirela 100 ba, while na ƙarya ne, ba a ganin su. Za a ga mutum an ce ya ba da tirela 100, amma kai kila baka taɓa ganin marabe ba wallahi, ko inda marabin nan ya bi. To wasu manyan mutane ne an aza su ga wani bagire na banza wanda har gobe su sun ƙi gane cewa Zamfaran nan a gaban su. To mu Zamfara a gaban mu, kuma muna tare da mai gidanmu, kuma za mu riƙa mai gidanmu 100%. Duk mai son jihar Zamfara ya so Dr. Dauda Lawal Dare, duk mai son mu ya so Dr. Dauda Lawal Dare, domin mutum ne mai kirki. Allah ya zaƙulo shi, ya haɗa wani tim, ya aje su gehe, ya mai da su tarihi, kuma wannan tarihin bi iznillahi ta'ala ya bi su har abada abada insha Allah. Da ƙarshe ina son al'umma sani cewa shugaba a masa addu'a, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yaka ma shugaba addu'a da fatan alheri, Allah zai jawo shi shugaban nan ya so shi. Idan kana ma shugaba fatan bala'i da masiba, to Allah zai ƙara ƙaurace ka daga amfana da wannan damar ta wannan shugaba. Jihar Zamfara jihar mu ce, ba mu da wata jiha wadda ta kai ta, ita a gaban mu, ita muka alfahari da ita. Ba mu da wai tsamurewar gabata mu bace. Duk jihar Zamfara 14 local government, in bala'i ya samu guda mu ya sama. Mu haɗa kai domin mu tsirar da jihar Zamfara, mu ci gaba da mai gidanmu Dauda Lawal Dare addu'a, Allah ka mai jagora da shi da dukkan 'yan tawaga ta tun daga shi da mataimakin gwamna da sakataren gwamnati da kwamishinona da 'yan majalisar mu, duk Allah ka musu jagora, Allah ka ƙara aza mu ga daidai, kuma su mabiya Allah ka ba su iko ya musu adalci, su kuma shugabannin Allah ka ƙara ɗora su akan daidai, domin mun yi imani da Allah da ta Dauda Lawal Dare yana kamantawa akan abubuwan da yake. Zamfara ce a gaba ne, ina ka hito Zamfara, ina ka tashi Zamfara, ina za ka Zamfara. Allah ka mai jagoranci. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.